Jama'a, ina so ku karanta saƙon nan, sai ku yi judging ɗin abin nan. Tsakani da Allah, mu ji tsoron Allah, mu gaya ma kanmu gaskiya. Zan sa ni kuma reply da na mata voice record ɗina, sai ku je, amma ku karanta, kuna jin voice record kuna karanta.
Assalamu alaikum, Hajiya Fatima, ina so miki typing, amma kuma typing zai yi yawa. Na ji sakonki ga baki ɗaya, na karanta kuma na ga abubuwan da kike ce. Point of correction, ki gyara kalamanki. Ba wai ina ikirarin cewa ni masoyiyar Annabi ba ce. Ni masoyiyar Annabi ce na gani kashe ni, kuma ina iya in yi komai dan shi, ina iya in bar komai dan shi. Kina cewa sa hotonsa, Sadiya Haruna, bayan da ba kya tsammani ba. Mijinkin da kin addabe shi ko ina idan ya zauna yana faɗan matsalolinki, ke baki san ta inda kika aure shi ba ne? Eh, na san ki fiye da yadda kike tsammani, na san mijinki fiye da yadda kike tsammani, so ki daina magana. Ki daina magana. Idan za ki aje zafin kishi a kasa, ki aje zafin kishi a kasa. Ke ma wata kika zo kika samu, kuma ni aure zan yi da mijinki, ina son shi tsakani da Allah cikin zuciyata, kuma saboda Annabi ne, na gan shi ma bayi da munafurci.
To jama'a, kun ji ɗaya, bari in sa muku na biyu.
Sannan maganan auren ɗansa ko yaran sannan da kika ce an fasa, ba fasa saboda Sadiya Haruna ba, saboda ni ba annoba ba ce, ni ba fir'auna ba ce, ba na aikata abin da ke kika aikata a baya. Mijinki da ya san ni, ya san ko ni wace ce, sai ya gaya miki wace ce Sadiya. If you don't know someone, never judge him. Na wuce tunaninki, so you better be careful with me. Asirinki da menenenki da mallakanki, ni duk ba su nake bi ba, ni da Allah da manzansa na dogara. Ni kuma daga yanzu kada ki kuma mun wani text, in ba haka ba sai na miki rashin mutuncin da ba kya taba tunani a rayuwanki, saboda na san ki in and out da ba kya tsammani. Mijinki ya ban labarin ki, wace ce ke, kuma na san ki, so you have to keep your mouth. Ke ma wata kika sama, kin gane? Ke ce matan shi na farko, wata kika sama, ita ma ta yi haƙuri da ta irin kishin ki da bala'in ki da kike, wata za ta shiga ne?
Bari ku ji na uku.
Wai ni Fatima, sannan ma abu na ƙarshe, ni kina bani mamaki. Ke kina a matsayin ki na matan aure, me ya kawo ki Instagram? A matsayin ki na matan aure, me ya kawo ki kina post din hoton ki a Instagram? A matsayin ki na matan aure, kina chatting da wanda ba muharramin ki ba. Haka ake cewa Hausan ko? Eh? Ke ba za ki faɗa ma kanki ba? Ki tuba, ki tuba, ki tuba har ga Allah ke kanki, ki daina abin da kike. Kina da auren ki, ba ki daina abin da kike a waje ba. Ki har kina da bakin gaya ma Sadiya magana? In kika takura mu, sai ma an gaya miki maganan da baki sani ba tsakanina ni da mijinki. So ki respect ɗin kanki, ke ma wata kika samu. Da tana irin kishin bala'in da kike yi, da ke ba za ki shiga ba. Ni kuma wallahi bari in gaya miki asiri ko boka, na rantse miki da Allah, in kina so sai dai in haɗa ki da su. Amma ni ba zan je gurin su ba, amma kin ga Allah da manzon sa su suke mun komi. Ya kamata ma ki yi karatun tana su a kaina, ki duba al'amurana. Yes, ki duba, idan ma baki sani ba ki duba, kin san na fi kowa makiya. Ana zagi na ta ko ina, amma a ko da yaushe Allah da manzansa suna shiga min cikin lamarina. Sai dai makiyana ni in gan bayan su, ba sai dai su gan bayana ba. Wallahi Fatima, na wuce yadda kike tsammani. Ki kwantar da hankalinki, ki kwantar da hankalinki. I'm saying this for the last time. Ki kwantar da hankalinki, ba a rayuwa haka. Kuma ki daina abubuwan da kike. Wannan shawara ce ba umarni ba. In kin so ki ɗauka, in kin so kar ki ɗauka. Ni idan na yi aure za ki san wace ce Sadiya. Ni ba zan taɓa cin amanan aure ba. Wani namiji bai gan kwalliyan da kike kina posting a Instagram, ba ki san haramu ba ne? Mijinki baya yi, amma ke kina yi. Waya gan gimbiya? To ki ce ma abokanki yana aiki da kyau, amma kuma zai kai ki ga halaka. That's the fact. Take it or leave it.
That's the end. Please judge. Gaskiya mu faɗa ma kanmu gaskiya.